على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan darasi namu na musamman da muke ga alhazanmu saboda kyautata musu ayyukansu na hajji da umra. Idan yan uwa suna tafe da mu, insha Allah tabaraka ta'ala, yau muna darasi na 10 ko na takwas. Muna darasi na takwas, muna bayani akan ayyukan hajji daki-daki a taƙaice. Yau in Allah ya sa da muna tahowa daga Arfa, za mu tafi Muzdalifa. Na yi bayani a baya cewa ranar 9 ga wata ita ce ranar tsayuwar Arfa, da kuma abubuwan da ya kamata mutum ya shagaltu da shi na addu'o'i da roƙon Allah. Manzo Allah ya ce mafificin abin da na faɗa da ni da annabawa da suka gabace ni a ranar Arfa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. An ta maimaita wannan, ana so Alhaji ta maimaita wannan addu'a ta musamman a wannan rana Arfa, da kuma sauran addu'o'i da mutum yake da shi wanda Allah tabaraka ta'ala ya hore masa, to bai zai sakaci da su ba. Addu'ar Arfa addu'a ce karɓaɓɓiya. Manzo Allah ya ce khairu du'a du'a yawmi Arafa, mafi alherin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Ga waɗanda ba su je aikin hajji ba, akwai azumin ranar Arfa, akwai azumin ranar Arfa. Manzo Allah ya faɗa hadisi sahihi ingantacce, duk wanda ya azumin ranar Arfa, ga wanda yake ba Alhaji ba, Alhaji baya azumin ranar Arfa, yawwa, to Allah zai kankare mai zunubin shekara 2, da zunubin shekarar da ta wuce da kuma wanda za ta zo. So ashe dama ce mutum ya samu, bai kamata ya yi sakaci da ita ba wajen roƙon Allah da yawaita addu'o'i. Kuma ana kyauta zaton Allah tabaraka ta'ala zai karɓi addu'ar duk bawa da ya yi, matuƙar baya haramun yake ci ba. To daga nan Arfa an gama addu'a an yi ni, insha Allah za a miƙe a tafi a Muzdalifa. An so a tafiya Muzdalifa kada mutum ya sallar magariba ko sallar isha'i, magariba da isha'i da za a yi sai a Muzdalifa. A yi ƙoƙari a yi a Muzdalifa, ko da ya kai rabin tsakiyar dare ne, a can ake so a yi sallar magariba da isha'i. A lokacin jinkirin da mutum ya yi to ba laifi ya yi ba. A Arfa ana yin jam'u taqdim, a kawo azhar, a ɗauko la'asar a yi ta a lokacin azhar. A Muzdalifa kuma ana yin jam'u ta'khir, wato a jinkirta magariba sai a yi ta a lokacin sallar isha'i. Wanda suka samu dama suke tafiya da kafa ba laifi, wanda ya hau mota ma babu laifi. Wani lokacin kuma ana samun kuskure har asubahi ta yi wa mutum bai isa a Muzdalifa ba, to sai mutum ya yi sallah ko a hanya ne, kamar yadda wasu suka samu matsala, bus ɗin su taɓata kawai ta danna da su Makka. Daga Arfa kawai direban kawai sai ya yi Makka da su, kafin ya je ya dawo cinkoso ya yi yawa har asubahi ta yi. To malamai suka aibanta shi cewa wannan ba daidai ba ne, ya kamata su tsaya su yi sallah a hanya. Duk wanda ya bata ko yana gaba zai kai Muzdalifa ba har asubahi za ta yi, ko watakila dare ya raba gida biyu har ya wuce, to sai ya sallah a duk inda ya samu dama. Idan mutum ya je Muzdalifa kawai zai farragu ne wato da yin addu'a da ibada da salloli, ba ni sunan shi kai yin magariba da isha'i da zikiri da ambaton Allah, kuma ya kwanta ya yi bacci har zuwa sallah asubahi. Idan mutum ya sallah asubahi, to anan ne ya tafarrag liddu'ai wa zikiri hatta yusfiru jiddan, har sai mutum gari ya waye tar, ka ta zikiri, ka ta ambaton Allah. Fadhkurullaha inda al-mash'aril haram wadhkuruhu kama hadakum. Haka Allah ya ce idan an zo a tsaya a mash'aril haram a ambaci Allah, a yi sallan ma a mash'aril haram. Kuma ana so Alhaji ya tsaya ya ta zikiri ranar Muzdalifa. Yan uwana, sunna ita ce mutum ya dan tsaya bayan asuba ne ya ta zikiri, ya ta ambatan Allah, ya ta zikiri, ya ta ambatan Allah, har sai gari ya waye tar. Sannan insha Allah ta'ala sai kuma ya tinkari wato a aikin wato ranar Idi kenan. Yanzu kaga an shiga 10 ga wata, wanda 10 ga wata nan shine ranar jifa na farko, wato ramyu Jamratul Aqaba, wanda ake jifan babban dutse Jamratul Aqaba. To akwai tsintar dutse da ake tsakwarkwani. Na farko tsakwarkwanin nan da ake tsinta, Ƙanana ne, mislu hasal qazf ake cewa, asal qazf, irin ɗan tsakwarkwani da ake ɓallawa ɗin nan haka, ɗan ƙanana. Kar mutum ya je ɗauki ƙatti-ƙattin dutse da zai je fasa kan wani, kuma kar mutum ya ɗebi ƙasa ko yashi. Kaga wannan yayi kaɗan sosai da sauransu. Sannan akwai abin da mutane suke itigadi da shi cewa wai ai za su je jifan shaiɗan. To haka dai ake faɗa a Hausa, amma addini babu wani abu ya jifan shaiɗan, babu shi a nassi. Kawai dai ana zuwa a yi jifa, sai ne ake fassara wai shaiɗan ake jefa. Amma a cikin hadisi, a cikin maganganun malamai, ba wanda zaka je yana cewa jifan shaiɗan. To kawai dai an fassara wai shaiɗan ne ake zuwa a jefa. To wasu suna kuskure, mutum ya je, akwai mai zagi ma in ya je jifan sai ya yi zagi. Kuma manzo Allah ya ce inna ma ju'ila tawafu bil baiti was sa'i bayna safa wal marwa wa ramyul jamara ko jamarat li iqamati dhikrillah. Ai an sanya yin dawafi ne tsakanin safa, dawafi a ɗakin Allah da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da kuma jifa dan ayi zikiri, ba ayi ashar ba, ba wai ayi zagi ba. A gabana na ga wani yayi da zai jifa sai da ya hada da takalminsa, ya yi baya baya baya, ya taho da gudu yana la'anatullahi alaika ya shaitan, ya jefa. Ba daidai ba ne. Ko ka ga mutum bahaushe, Allah ya tsine maka, tsinan ne dan wuta, jefe shi, bayi da kyau. Wannan ba shari'a ba ne yan uwana. Ko mutum ya tukuikuyo yar ashar ɗinsa ma ya haɗa a wurin, jefe shi don abu kazansa, wannan ba daidai ba ne. Wannan nuna jahilci ne yan uwana, kada a yi haka. Yawa kuma hukuncin jifan nan da maza da mata duk ɗaya ne, ma'ana namiji zai jifa, mace ita ma za ta yi jifa. So wannan jifa ambatan Allah ake, Allahu akbar, ana kiran Allah lokacin da aka yi. To a ranar sallah, ranar 10 ga wata, aikin da za a yi shine za a je a yi wannan jifa da tsakwarkwani guda bakwai. A yi wannan jifa da tsakwarkwani guda nawa? Guda bakwai. Kowace aka jifa a hankali, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana so idan ka jefa ya shiga cikin ramin. Malamai suna faɗa duk wanda ya jefa bai shiga ba to jifan bai yi ba fa. Yawwa, an tambayi Sheikh Uthaymeen rahimahullah mai hukuncin wanda ya je jefa guda bakwai ne amma guda uku ba su shiga ba. Ya ce to jifansa bai ba, sai ya zo ya sake. To in ya sake zai jefa iya ukun ne ko dai sai ya sake? Wasu malamai suka ce sai ya sako gaba ɗaya. Shi kuma malam ya ce a ya ɗora kawai, ma'ana ya ɗora ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Yawwa, da haka duk wanda ya tsaya a nesa ya tabbatar bai tabbatar da tsakuwarsa ta shiga ciki ba, to fa jifansa bai yi ba. Yawwa, jifansa bai yi ba. Ya kamata yan uwa a yi ƙoƙari a kiyaye. A ranar sallah abin da ake wannan jifa ake yi, kuma da safe idan an taho daga Muzdalifa kenan, an kwana a Muzdalifa, sai a zo a yi wannan jifa. Akwai abin da yake yana da muhimmanci yan uwa su gane akan lamarin wato shi Muzdalifa ɗin nan, shine kwana a Muzdalifa. Lalle ne musulmi ya kwana a Muzdalifa, wajibi ne kwana a Muzdalifa. Amma an yi uzuri ga mata masu rauni, mata masu rauni ba lafiyayyun mata masu ƙarfi ba. Yarinya budurwa mace tana da sauran ƙarfinta za ta iya yi, hajiya da ɗan sauran ƙarfinki za ki iya yi. Amma akwai ajaza, mata gajiyayyu masu rauni, za su iya tafiya idan tasafa lail, idan dare ya raba gida biyu a Muzdalifan, kafin alhazai su kwana a Muzdalifa su biyo hanya su tutture su, to su tun dare in ya ratsa su bi hanya kawai su ci gaba da tafiya, su tsinci tsakuwarsu a ko'ina a hanya kawai. Shine sunna, a tsinci tsakuwa a ko'ina a hanya. Ba dole ba ne sai an tsinci tsakuwar jifa a Muzdalifa, kuma ba dole ba ne sai an wanke tsakuwar kamar yadda wasu suke cewa wai sai an wanke tsakuwar. A babu inda shari'a ta ce sai an wanke ta. To ka ce zaka jefi shaidan, kuma shaidan da zaka jefa sai ka wanke tsakuwar da zaka jefe shi, to kaga nan ma ka yi tufka da warwara kenan. So a kin kwana da mutane suke a Muzdalifa, su lallaba su tafi wajen jifa su kwana, wannan saba suna annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka alhazai a kwana a Muzdalifa, sai an kwana an yi asubahi, bayan an yi asubahin ma sai an yi zikiri da safe, gari ya waye tarwal, sannan sai a kama hanya tafi. Amma makafi, gajiyayyu, marasa lafiya, masu ciwon kafa, dattawa waɗanda suna cikin rauni, tsofaffi, ajaza, wannan ya halatta su tafi kafin asubahi. Manzo Allah ya yi izini wa Nana Sauda Ta tafi, ita ta nemi izinin sa ce za ta tafi, matarsa na Sauda ya ce ta tafi. Da sauran mata da ya zo a nassi an yi musu izini su je su jifa kafin sauran mutane su zo. Wannan babu laifi insha Allah ta'ala. Da an yi a ranar sallah, an yi jifa, sai aski, sai ainihin wato daga jifa sai yanka sai aski. To yanka kuma daman hukuma ce za ta yi, tun da hukumar Saudiya yanzu ba wanda zai je yanka da kanshi, hukuma ce take yi. To kaga da kayi jifa, to kaga akwai yanka an maka kenan, sai kuma aski. To kayi abin da ake ce da shi at-tahallulul asghar, wato at-tahallul asghar, ka warware aikin hajjin ka na farko ƙarami kenan, saura maka sauran ayyuka wanda gobe za mu yi bayanin su insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.